Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Hadiza Gabon ta yi wallafa daga lahira bayan ta ga labarin mutuwarta. Kamar yadda aka saba kashe jarumai da baki alhalin suna nan da ransu, irin hakan ta faru da jaruma Hadiza Gabon, inda ita ma wasu ɓata gari suka wallafa labarin mutuwarta kuma ta ci karo da labarin da kanta. Jarumar ta wallafa a shafinta hoton wani rubutu da aka yi aka haɗa da hotonta, inda ake bayyana labarin mutuwarta kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya kenan. Yanzu yanzu na samu labari a BBC Allah ya yi wa Gabon rasuwa, ta bar yarinya 'yar shekara 8, Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. In dai kana da imani ka ce amin, ka tura group 5 don ta samu addu'a. By Muhammadu Sanusi Lamido. Inda jaruma Hadiza Gabon ita kuma a ƙasan hoton ta rubuta cewa, na wallafa muku wannan ne daga lahira, gami da saka alamun dariya. An dai ta addu'a Allah ya kyauta ga masu irin wannan halin. Cikin masu tsokacin hadda jaruma Aisha Aliyu Tsamiya da Sarki Ali Nuhu, Tima Yola da sauran abokanan aikinta da mabiya, inda kowa ke nuna mamaki da alhininsa. Wannan irin hali da wasu ke yi yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman waɗanda suka samu shahara. Domin ko wanne kawai zai bushi iska ya samu hoto, ya rattaba masa rubutun RIP, ya fara yaɗa labarin mutuwar. Yanzu dai ji wannan bawan Allah har da magiya a taya shi yaɗawa domin ta samu addu'a. Da fatan Allah shiri masu irin wannan hali ya kuma ƙara mata lafiya. In lokaci yayi kuma Allah ya sa mu cika da imani.